Insha Allah, a ci gaba da tutorial lecture mu na yau, za mu yi magana akan wannan sabuwar manhajar sadarwa, wato na WhatsApp Business, wanda yake wannan WhatsApp Business din yana ɗauke da abubuwa na al'ajabi a cikinsa kamar yadda kuke gani, abin da ya shafi irin su auto reply na message, kama waɗanda suke 'yan kasuwa ko masu mu'amala da mutane, ko kuma kai kanka ma da kake mu'amala da wasu muhimman mutane na musamman a cikin rayuwanka, wanda ba ka so idan suka tura maka sako, maybe kana online kana yin wani abin daban, za su tura maka sako, idan baka yi reply ba za su ci gaban ba daɗi ko kuma ka dan wofantar da su. So wannan WhatsApp din zai baka dama ka rubuta auto reply na message, wanda yake in kai sai ɗinsa, mutum yana turo maka sako, da kansa kawai zai reply ya mai masa wannan saƙon. So kuma bayan wannan za ka iya rubuta quick reply da kuma welcome message na reply, shi ma wanda farkon shigo mutum ya turo maka sako zai masa welcome message, da kuma message ɗin da za ka iya rubuta wanda in baka kusa ma zai iya ga mutum cewa a lokacin ba kana dan wani uzuri ba ka samu damar kwanta da shi ba, amma dan wani lokaci kaɗan za ka yi shi. So wannan yana da wannan damammakin da kuma sauran option da za ka iya sassaitawa. To kada a manta dai, idan wannan shine farkon shigowa ka wannan channel din, ka daure ka dan kalli ƙasa, za ka ga wani a rubuta subscribe da jan rubutu, sai ka taɓa shi kawai, shikenan. Za ga wani gaba akwai wata ƙararrawa ta alarm, idan ka taɓa ta ta buɗe, za ka ga wani abu all. In ka taɓa wannan all ɗin, so duk bidiyon da muka ɗora, YouTube za su tura mata email address ɗinka cewa an ɗora sabon bidiyo. A wannan subscribe ɗin ba wani abu ba ne ba, kawai ka yi shi ne domin ka nuna wa YouTube cewar wannan abubuwan da ake a wannan channel ɗin suna da matuƙar muhimmanci, sun burge ka. So YouTube za su yi consider ɗin cewa channel ɗin yana ɗora abubuwa masu muhimmanci. Wannan shi ne kawai dalilin da yasa ake cewa mutum ya daure danna wannan alamar subscribe ɗin. So da wannan alamar ne su kawai YouTube za su iya sanin cewa eh, ka shigo wannan channel ɗin kuma ka kalli wannan bidiyo ɗin ya ƙawatar da kai. Sannan kuma idan ka daɗe kana shigowa channel ɗin ko ka taɓa yin subscribe, kawai abin da za ka yi shine duk bidiyon da ka kalla akwai wani alamar liking na hannu ɗin ya ɗaga sama, sai ka taɓa wannan alamar liking ɗin. So wannan kana nuna YouTube cewa wannan bidiyon ya burge ka sosai. To YouTube lokacin da suka tashi consider ɗin bidiyo, suna duba bidiyon da aka fi liking. So za su san cewa wannan bidiyon ya bidiyo ne wanda yake yana ɗauke da sako mai kyau wanda mutane suke amfana da shi. So in suka tashi a tallata channel ɗin wannan mutumin, za su fi nuna wannan bidiyon da aka fi liking a kai. To shine dalilin da yasa za ku YouTube suna cewa da Allah a daure a yi subscribe, a danna alamar ƙararrawar sanarwa. So wannan abin shine abin da yake faruwa, ba wani abu ba. So kuma kada a manta, idan kana so kai mana wani comment ko wani tambaya, za ka iya rubuta mana comment a ƙasan bidiyon nan gurin, akwai gurin rubuta comment, ko wani shawara ko kuma ƙarin bayani ko wani tambaya da mutum zai yi, ko idan mutum yana so a yi wani bidiyo akan wani abu zai iya tambayar mu, ko kuma yadda ake design ɗin irin wannan thumbnail ɗin. Kai ma idan kana so ka fara yin YouTube, to duk zaka iya tambayar mu, za a baka shawarwari akan yadda za ka yi. So kai tsaye yanzu a bayanin da nake kenan akan wannan WhatsApp ɗin. To an ɗan jima kaɗan zan je kai tsaye in buɗe a ga yadda yake aiki da yadda za ka yi saite-saitenka a kai. Da na ɗan saisaita wasu abubuwan ma mun zan nuna yadda abubuwan suke da yadda ake saisaitawa ɗaya bayan ɗaya da ma sauran abubuwan da ya kamata a sani. To wannan shine a taƙaice dangane da wannan WhatsApp ɗin. Saboda haka inda mutum yana harka na jama'a ko wani business ko wani abu da ya shafi al'umma sosai, ya kamata a ce ya mallaki wannan WhatsApp ɗin. Kawai kai tsaye zaka je a wannan Play Store ɗin ko Google Play Store, ka yi searching ɗin WhatsApp Business, za ka ga ya fito, sai ka yi download ɗinsa, ka yi install ɗinsa. Idan kana da wani WhatsApp ɗin aka zai iya tambayar ka cewa kai kana so ka yi amfani da wancan number taka ta kai ko sabuwar number. In kana son wancan ita ma sai ka saita ta kai, in kuma sabuwa kake so sai ka taɓa another contact, sai ka sa wani phone number ɗinka da country ɗinka, kai saving, kai ka ɗan ƙara saita saitan kamar yadda ka saita wancan. So yanzu kai tsaye zan je in buɗe idan in nuna yadda sauran abubuwan suke tafiya. Wanda dama na yi magana akan ita sabuwar manhaja ce da aka ƙirƙire ta domin faɗakarwa da tunatarwa da kuma inganta harkar business da kwastomominka yadda ba ku samu wani matsala ba, da kuma mu'amala da sauran al'umma ma, kamar irin ma'aurata waɗanda suke a saurayi da budurwa ne, za ga wani lokacin ana samun matsala, wani ya tura wani saƙo bai duba ba sai ya zargi shi cewar ko ya wulaƙanta shi ne ko wani abu. So ko don gudun irin wannan, mutum zai iya rubuta a nan quick message ɗin Wanda ko da baya kusan sako ya shigo, automatic zai iya mai masa da sako cewar yana wani uzuri ga wanda ya hana shi, amma daidai lokaci kaza zai iya samun dama ya mai da mutum sako, ko kuma ma kai tsaye rubuta auto sako ya ajiye, wanda mutum ba zai iya sanin ma cewa ba ma lokacin ka rubuta shi ba. Kawai mutum yana turo ma "Assalamu alaikum wa rahmatullah", kawai yana tura sai ga sako "Wa alaikum assalam wa rahmatullah" ya kuma masa. So mun ka riga ka rubuta auto reply. So irin wannan abubuwan da sauransu. So insha Allah inda ana biye da channel din, a nan gaba za mu je mu nuna yadda abin yake a aikace domin a ga yadda abin yake gudanawa a cikin wannan channel na mai suna Nas TV. So kai tsaye zan je kan screen na waya dina domin ci gaba da ƙarin bayani akan ita wannan manhaja. A gashi nan na zo a cikin wayana, kun gani na buɗe ta. To yanzu ga ainihin tsohon WhatsApp ɗina da nake amfani da shi na normal WhatsApp app, ga kuma shi a wannan business WhatsApp ɗin, gashi a nan gefe. To yanzu zan buɗe shi domin ku ga yadda yake da yadda tsare-tsaren sa yake. Kun ga gashi nan na buɗe shi, ga na buɗewa. To bayan ka je ka yi download ɗinsa, kun ga gashi nan ya nuna mun a contact ɗina da suke akan mutanen da suke a contact ɗina wanda suke da ɗinsu suna yin WhatsApp. Gashi nan ya nuna mun kusan mutum 420, cewa almost ga ne ɗan list ɗin su wasu, ya ce "More of your contact are on WhatsApp."
Muhimman abubuwa da wannan WhatsApp ne ke ɗauke da shi wanda zan yi bayani akan su shine yana da auto reply na message. Kamar yadda misali a ce baka nan ko baka online business ɗinka, to akwai setting da za ka yi wanda ke da mutum ya turo maka sako, automatic zai tura mishi wannan saƙon ya mai masa da shi, cewa kaman mutum ya ce "Salam", to akwai saƙon da zaka rubuta. Idan ka so zaka iya bayan default saƙon da suka rubuta na Turanci. Na yi wa mutum magana akan cewa ba ka samu damar magana a lokacin ba, amma nan gaba daga baya za ka waiwaye shi. A sannan akwai gunda za ka saita irin kamar welcome message, kamar mutumin da turo maka message farkon shigowarsa, kamar reply da cewa "Barkan ka da zuwa, kaza kaza, mana maka maraba da zuwa, wani irin taimako zan yi ma akan kaza kaza", irin wannan. So sannan akwai irin message da zaka rubuta na quick reply, wanda yake kana turo, duk da turo message ɗin nan, automatic zai mai reply na wannan message din. To da sauran option masu yawan gaske wanda mutum zai sassaita kamar yadda ake gani. To insha Allah za mu yi ƙoƙarin kawo abubuwa da suke a taƙaice kafin mu samu lokaci gurin faɗaɗa su. So yanzu kai dai kamar yadda ake gani haka, ga wani dan zagaye-zagaye nan guda uku mai ɗigo-ɗigon nan, zan taɓa shi. Gashi na taɓa shi, ya buɗe min wasu abubuwa. Ga na farko akwai business tools, akwai new group idan kana so ka create ɗin wani group, akwai new broadcasting wanda zaka yaɗa wasu broadcasting, akwai labels, akwai WhatsApp web, akwai starred message, akwai setting gashi na a ƙasa. To abinda zaka yi kai tsaye, sai ka shiga wannan tool ɗin na sama, gashi nan an rubuta business tool, gashi nan na taɓa shi. To a taɓa wannan business tool ɗin da ne, gashi nan ya buɗe mun wani interface. Gashi nan akwai business profile, akwai catalog, akwai away message, akwai greeting message, akwai quick reply. Kun ga to abubuwan da nake magana akai. So yanzu kai tsaye idan kana so kai set ka set wannan abubuwan, to zaka iya fara daga wannan na saman, gashi nan away message ɗin nan. Idan ka taɓa wannan away message ɗin, gashi nan kun ga a kashe yake, sai in buɗe shi haka, na kunna. Kun gani yanzu na kunna shi. To wannan kunna shi ɗin da na yi, abin da zan yi na gaba, ga away message na sama ɗin ina so, sai in taɓa shi. Kun ga ya buɗe min message ɗin da suka rubuta. Wanda wannan message ɗin idan mutum ya shigo kai da abin da ya rubuta mai kenan: "Thank you for your message. We are unable right now, but will respond as soon as possible." Kun ga message ɗin na Turanci. To idan kana so kai kuma sai ka goge ka canja ko da wani yare ne kake so. In ka gama sai ka danna save ɗin nan, a okay ɗin nan, mun ga ya save ɗin shi. To kuma wannan set ɗaya kenan. A sai set na gaba, gashi nan wannan schedule. A wasu option ne da na ce akwai option, kun gan shi nan. A to akwai option na farko ya ce always send, ko da yaushe zai iya yin sending. In ka bar gara masa ka bashi a nan. Ko kuma a custom schedule, a akwai lokaci da kake so, to in ka taba zai baka option. Kun gani gashi ne baka option. To a wani lokaci kake so? Ga start time nan, Ga end time nan. Idan start time gashi nan za ka iya zaɓa nan. In kuma ka maka bashi a wanda suka bari a matsayin start time. Start time zai fara gashi nan daga ƙarfe 10 da minti 7 na yamma zuwa ƙarfe 10 da minti 7 na yamma. So gashi nan, idan PM ne, idan AM ne, ka ga dama za ka saita shi duk lokacin da kake so. Ga send reply to everybody a nan yake. To idan kuma baka son wannan, sai ka rabe shi ba a wannan schedule din, sai shi a wannan always din yafi. Kuma kawai duk mutum da ya turo kawai tura mishi, ba wani option. To ka gama da wannan option din na farko. Sai option na gaba bayan shi wannan schedule din. So in ka gama sai ka danna wannan save din. Kun ga nan yayi save. To na gaba, ka gama da wannan farko a oh, wannan away message din, sai na gaba greeting message gashi nan. In ka taba shi, gashi nan ya buɗe haka, shi ma sai ka kunna shi haka. Kun ga na kunna shi gashi nan. To a kula da wannan message din na sama, gashi nan wani save a sama ɗin nan. Duk abin da setting sai ka taba wannan save din na sama sannan dai ma saving. So send greeting message shi kuma gashi nan, ka taba shi. Okay, ga greeting message, ka gan shi gashi nan. Yace "Thank you for contacting Nasir Lon Muhammad." Kaga sunana kenan. "Please let us know how we can help you." Kun gani message da zai tura quickly, mutum yana turo sako, ko da baka nan kusa, automatic zai mai message wannan saƙon cewa mun gode da contact din da kai na Nasir Lon Muhammad, da Allah bari mu san wani irin taimako ne za mu iya yi maka. Kaga wani abu ne kana business da mutane ko wani abu, mutum da ya rubuta ce idan akan magana kaza kaza ne. So kaga kana zuwa za ka tashi kan mai masa. To wannan shine wannan advantage na wannan software din. Ga wannan kuma gashi na, shi ma zaka zaɓi duk mutanen da kake so. In send to everyone ne, to gashi nan kowa da kowa zai masa. Idan kuma a so kace ka zaɓa, sai ka ce everyone not in address book, iya waɗanda ba su address book ɗinka. To in ka taɓa haka, to kun gani, shikenan zai yi wa kowa da kowa, amma duk wanda suke cikin address book ɗinka ba zai musu ba. To idan kuma ka dawo wannan ka ce everyone except, in ka taɓa shi ɗin nan, to except ya fito ma da list, duk mutumin da ka taɓa a nan, to shi kaɗai ne ba zai tura ba. To zan koma back. Shi kuma wannan na gaban, idan ka zo, idan ka ce only send to nan kenan, to iya mutumin da ka taba shi kuma nan, iya shi kawai zai tura wannan saƙon. Idan kana da wani special ma message da ka rubuta, ko da wani abokin business ɗinka ne, ko miji da mata ne wanda zai ke so rubuta wani message, ko saurayi da budurwa haka yake so rubuta message na reply wanda automatic suna kirawa zai yi wannan reply ɗin, to zai rubuta ya ajiye. To wannan ɗaya daga cikin advantage ɗin wannan software ɗin kenan. Amma ni ko da shi na barin sa a everyone ɗin nan. Bai saka danna wannan save ɗin bayan ka gama. Kan ga greeting kenan. Sai quick reply gashi nan shi ma. Idan ka taɓa quick reply gashi nan, abin da zai gaya ma mutum yana turo message zai iya gaya masa "Thank you for your business, we look forward to working with you again." Kaga kalmomi ne masu daɗi za su sa wa customer ji daɗi. In ga dama za ka yi taɓa wannan abin ka samu shi wani ɗan alamar hoto da kake dan ya ɗan ja hankali, ko ka nuna wani abu da za ka iya attaching da shi. So idan ba wannan ba kuma, za ka yi amfani da wannan kyamara ɗin ka ɗauki hoto naka na kanka ka haɗa mishi da wannan message ɗin in kana so. Kun gani. A idan ko ba idan wani image ɗin da zaka tura mai daga nan zaka tura, zaka yi ma attaching da shi a nan, ko kuma ka yi amfani da wannan kyamara ɗin ka ɗauki hoton da kake so ka ɗauka. Kun gani ya juya. To zaka iya ɗaukan hoto ka tura mishi, zai attaching da wannan hoton kai tsaye. A misali, bari in ce ina son haɗa mishi da wannan hoton na logo ɗin wannan wayar. A kun gani, sai in danna OK. Kun gani inda zai ji masa message ɗin, ga rubutun na ƙasa, "Thank you for kaza kaza", ga kuma wannan hoton nan. Idan hoton wani abu ne wanda nake sayarwa, zan haɗa masa da shi in ɗora mishi domin tallata masa shi ya ƙara gani. So wannan yana daga ɗaya daga cikin advantage ɗin wannan a business WhatsApp ɗin. So sannan daga wannan ga wani shortcut na thank you. To shi wannan amma optional ne, in ka dama zaka iya rubuta domin ya baka dama dai ka samu access ne da wuri gurin lalubo shi wannan saƙon. Ko da kana kan aiki ne ka hango shi, zaka ɗan yi searching kana ɗan rubuta wannan keyword ɗin ya baka wa gun da yake. Amma shi wannan optional ne. To in ka gama sai ka danna save. Kun ga na yi saving yanzu da wannan image ɗin da zai dinga tura mutane a wannan reply ɗin. So bayan wannan, idan kai back, sai label. In ka taɓa shi, gani irin label label na abokan business ɗinka da wurinsu da suke. Ga nan new customer, ga shi nan new order, Gashi nan pending payment, gashi nan paid, gashi nan order complete. So wannan shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da na isa na ce zan yi magana akan wannan, domin a yan uwa masu harkokin kasuwanci ko harkoki da hulɗa da jama'a a cikin abubuwa kala-kala san cewar ga wani sabon software mai kyau na WhatsApp da ya kamata duk wani mai harka da jama'a ya ce yana amfani da shi. To kada a manta dai da subscribing da kuma yin liking a kuma sharing zuwa ga sauran group group domin al'umma su amfana da shi. Domin kada ka san ilimi ka kaɗai ka ce za ka ɓoye shi ba tare da ka nuna wasu ba. So muna godiya ga mutanen da suke yi mana comment a ƙasan bidiyo. In kana da wani shawara da zaka ba mu ko kuma wani tambaya, zaka iya rubuta mana comment a ƙasan bidiyon nan gurin rubuta comment. Insha Allah za mu yi maka replying. Idan ma wani abu kake so a yi na wani bidiyo, wani kala na wani abu, za ku iya cewa za a iya rubuta comment a nan, kuma za mu duba mu gani abin zai yi. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi shi. So wannan shine a taƙaice. In ana biyar channel ɗin nan, za mu ci gaba da kawo abubuwa irin waɗannan masu amfani insha Allah. So idan bidiyon ya duk bidiyon da ya burge ka, sai ka danna, dole a dinga danna alamar like ɗin nan idan an yi subscribe. To insha Allah a next lecture mu za mu kuma binciko wani abu mai muhimmanci a dangane da irin waɗannan abubuwan, sai mu kawo shi domin amfanuwar masu saurare. So kada a manta, a wannan channel ɗin shine channel wanda muka bai suna Nas TV. So bayan wannan akwai abubuwa da yawa da suke cikin wannan abubuwan wannan, kamar irin su a catalog ne, ga su nan ni Nasiru Lawal Muhammad da sauran abubuwa nan. Sauran sai ne business profile ɗinka da zaka zo ka saita. Kun gani komai da komai inda yake da location ɗinka da kake da website ɗinka da zaka rubuta a nan, ka sa website, zaka yi sa add another website a nan.
A taƙaice wannan shine ƙarshen wannan shirin namu a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Nas TV. Muna godiya ga masu yi mana subscribing da kuma sharing. Sai mun ji ku, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Muna godiya sosai da sosai.